Iran ta ce Isra'ila da Amurka sun kai hari kan cibiyar nukiliya. China da Pakistan sun amince su asasa sulhu a rikicin Iran. Mahaifiyar tsohon gwamnan Kaduna El-Rufai ta rasu yayin da yake a tsare a hannun hukumomin Najeriya. Iran ta ce an kai hari kan wata cibiyar binciken nukiliya da ke Khondab a yammacin ƙasar. Tana mai zargin Amurka da Isra'ila da kai hari kan wannan cibiya har sau biyu. Wani jami'in Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Fars cewa harin ya auku ne a matakai daban-daban. Amma hukumomi sun tabbatar da cewa babu asarar rayuka ko kuma haɗarin yaɗuwar tururin nukiliya da ka iya cutar da duniya. Bayan fitar wannan labari, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa ta kai hari kan wannan cibiyar, lamarin da ke ƙara nuna tsanantar rikicin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar da takwaransa na China Wang Yi sun tattauna halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya tare da jaddada buƙatar dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yin wata tattaunawa ta wayar tarho, ɓangarorin biyu sun amince da goyon bayan duk wani wato duk wani ƙoƙari da ake na kawo ƙarshen rikicin cikin gaggawa tare da farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya da kuma kare fararen hula. Haka kuma sun jaddada muhimmancin tabbatar da tsaro a wato tsaron hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwa da kuma bin dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. A cewar wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen China, Wang Yi ya bayyana cewa China na goyon bayan rawar da Pakistan ke takawa a matsayin mai shiga tsakani a rikicin na Iran da ƙasashen Isra'ila gami da Amurka. Ya kuma ce samar da tattaunawar zaman lafiya a rikicin Iran ba abu ne mai sauƙi ba, amma hakan zai taimaka wajen dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa cikin sauƙi a mashigar Hormuz. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko kuma ta wasu tashoshi abokan hulɗar DW a yankunan ku. Ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar G7 sun buƙaci a gaggauta dakatar da kai hare-hare kan fararen hula da kayayyakin more rayuwa a rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ta G7 da suka yi wannan kira sun haɗa da Amurka da Burtaniya da Kanada da Faransa da Italiya da Japan tare da kuma wakilan ƙungiyar Tarayyar Turai. Sun bayyana haka ne a yin wani taro na kwanaki 2 da suka gudanar a wajen birnin Paris na Faransa. A cikin sanarwar da suka fitar, sun ce sun tattauna hanyoyin rage tasirin rikicin ga tattalin arzikin duniya wanda ke shafar rayuwar al'umma kai tsaye. Sun kuma jaddada buƙatar a dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa a wato cikin 'yanci ta mashigar Hormuz da ke ƙarƙashin ikon Iran. A wani ɓangare kuma, ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce ya kamata Iran ta shiga tattauna mai ma'ana da Amurka a cikin gaggawa. Mahaifiyar tsohon gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya, Hajiya Umma El Rufa'i, ta rasu daidai lokacin da hukumomin Najeriya ke ci gaba da tsare ɗanta Malam Nasir Ahmad El Rufa'i bisa zarge-zargen cin hanci. Rahotanni sun ce Hajiya Umma ta rasu tana da kimanin shekaru 93, kuma ta rasu ne a wannan Juma'a a ƙasar Masar. Tunda dai mutane da dama, ciki har da abokai da na kusa da iyalan El Rufa'i, suka fara miƙa saƙonnin ta'aziyya tare da addu'o'i ga marigayiyar. Daga cikin masu jimamin wannan rashi ita ce tsohuwar kwamishinar harkokin mata da ƙananan yara ta jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Muhammad Baba, wadda ta bayyana kaduwarta kan samun wannan labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ne mu ji ba daɗi, but alhamdulillah, saboda ta yi rayuwa mai albarka kuma Allah ya yi lokacin ta yayi, sai dai mu ce Allah ya rahamshe ta, Allah ya gafarta mata, kuma abin da ta bari Allah ya ƙara musu haƙuri, ya ƙara mana haƙuri gabaki ɗaya. Kuma mukan ganta dai from time to time, duk lokacin da take nan Kaduna har lokacin da muke gidan gwamnati a da yake tana nan, mukan je mu gashe ta, mu dan zauna mu yi hira da ita. Kuma alhamdulillah, kamar bara ma da na je Cairo mun haɗu da ita, mun je mun gashe ta lokacin ita ma ta zo Cairo kenan.
Kawo yanzu dai iyalan 'yan Rufa'i ba su bayyana wuri da lokacin da za a yi jana'izar mamaciyar ba. To jama'a, ina ga a nan za mu dakata da labaran mai da kurin Muntaka a Hiwa.
A gaida Zaharaddin Umar Dutsen Kura da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin shirin za a ji yadda ake bayani kan rashin hukunta waɗanda ke taka dokokin ƙasashen duniya da ake ganin na kasara tsarin dokoki a duniyar.
Hakanan idan muka je Amurka, manyan kamfanonin sadarwa na sada zumunta wato Meta da kuma YouTube can kuwa sun sha alwashin ɗaukaka ƙara ne bayan da wata kotu a Amurkar ta same su da laifin sanya yara jarabtuwa da ma amfani da manhajojinsu. Waɗannan da wasu rahotannin za su zo muku bayan mun kawo muku shirye-shirye da suka haɗa da Lafiya Jari da kuma Darasin Rayuwa. Amma yanzu za mu fara da abin da ya shafi siyasa a Najeriya. Al'ummar shiyar arewa maso gabashin Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyi bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar wato INEC ta yi gargaɗi kan yiwuwar samun tashin hankali da kuma kutse da tsoma bakin ƙasashen ƙetare gabanin babban zaɓen Najeriya da za a yi a shekarar da ke tafe. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Maiduguri.
A cikin wata sanarwa da hukumar zaɓen ta fitar, ta bayyana damuwa kan alamu da ke nuna yiwuwar rikice-rikice a lokacin zaɓe tare da fargabar tsoma baki daga ƙasashen waje, wanda hakan wata barazana ce ga zaɓukan shekara ta 2027. Bisa wannan ne hukumar ta yi kira ga dukkanin ɓangarori da su kiyaye doka da oda domin tabbatar da an yi zaɓen cikin lumana. Gargaɗin da hukumar zaɓen ta yi ya sa wasu daga cikin mazauna yankin arewa maso gabashin Najeriya bayyana damuwa, suna masu cewa ya kamata hukumomi su fara ɗaukar matakan kariya tun daga yanzu domin kaucewa sake aukuwar rikice-rikicen zaɓe da aka sha gani a baya. Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba na ganin akwai lauje cikin naɗi a wannan gargaɗi da hukumar zaɓe ta yi.
Wannan kawai wani soki burutsu ne da raga malam masallaci da ake so a yi saboda a wawantar da hankalin mutane. Muna kira ga hukumar zaɓe su sani yanzu fa gari ya waye, 'yan ƙasa idon su a buɗe yake. Babu wani mutum da zai zo Najeriya ya ce zai yi zaɓen da yake so ba abin da 'yan ƙasa suke so ba, to ya zama wajibi su kautar da wannan abin su yi zaɓe lami lafiya.
Shi kuma Muhammad Babagana na cewa gargaɗin abin dubawa ne kuma ya kamata hukumomi su yi abin da ya dace.
To gaskiya ya kamata gwamnatin tarayya ta tashi tsaye tun yanzu a ta ɗauki dukkanin wasu matakan da ya dace domin kawar da waɗannan rikice-rikice da ka iya faruwa a zaɓen na 2027. Ya kyauta a ce a ƙyale al'ummar ƙasa su zaɓi shugabannin da suke so.
Sai dai mata daga wannan yankin, waɗanda kiyasi ya nuna cewa su ne suka fi fita rumfunan zaɓe, na cewa gargaɗin ya kashe musu gwiwa, kamar yadda Malama Maryam Abdullahi ta shaida min.
Gaskiya wannan ya sunkar mana da zuciya, wannan kuma zai kashe mana kwarin gwiwa da muke da shi wanda za mu fita mu yi zaɓe saboda tsoro. Da son samu ne gwamnati ta yi gaggawa ta ɗauki mataki saboda mu samu mu fita mu je mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali kuma mu koma cikin iyalanmu lafiya.
To ko yaya masana harkokin siyasa kamar Farfesa Babe Sule ke kallon irin wannan gargaɗi?
Ni gaskiya bana ma hango maganar ta da zaune tsaye. A ita jam'iyya mai ci tana nan ta cika tumbinta da iskar cewa ita tana ganin kawai an ma yi an gama kawai, ba ta ganin ma akwai wani wanda ya tsaya mata a hanya. To kaga ba sa ta maganan wani ɗaukan nauyin ta da zaune tsaye ko tashin hankali, sai dai dabaru irin na zaɓe na siyasa. Ita kuma babbar jam'iyyar adawa ta ADC, ita ma tana nan tana ta kokuwan dai haɗa gidanta a wuri ɗaya tukunna, bai gama haɗuwa ba. In ka duba yawanci 'yan siyasan da suke ciki ba 'yan siyasa ne gaskiya da suka saba da siyasan banganci da ɗaukan nauyin ta da zaune tsaye ba. Amma maganan tsoma baki daga waje, to wannan kan tabbas ba za a rasa ba, dan dama sun saba. Ai ba mu taɓa ma yin zaɓe dama ba su tsoma baki ba. To sai dai tunda muna da 'yanci, muna da dama, inda suka tsoma baki muka ga gyara kayanka ne bai zama sauƙi mu raba, mu yi godiya mu yi na'am. Inda kuma yake nema ya wuce makaɗi da rawa, sai a taka musu birki, a nuna musu Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta.
Masu sharhi kan harkokin siyasa sun bayyana cewa gargaɗin da hukumar zaɓen ta yi na nuna akwai alamu da ke nuna yiwuwar barazana ga hancin zaɓen, musamman ta fuskar tsuma baki daga ƙasashen waje. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To cocin Ikkilisiyar 'Yan Uwa a Najeriya wato EYN ta gudanar da wani taro karo na wato 79 a jihar Adamawa da ke a Najeriya, domin kawo zaman lafiya tsakanin mabiya da ma sauran al'umma baki ɗaya. Jagororin ikkilisiyar dai sun jaddada muhimmancin fahimtar juna tsakanin al'umma ne, ganin yadda al'amura ke tafiya a Najeriya a halin da ake ciki. Wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana wannan taro a cikin wannan rahoto da ta aiko mana.
Cocin Ikkilisiya 'Yan Uwa a Najeriya, wato EYN, ta gudanar da taron majalisa na karo 79 a garin Mararraba da ke ƙaramar hukumar Mubi a jihar Adamawa. Ana gudanar da wannan taron ne duk shekara domin tattauna muhimmin batutuwa da suka shafi tsaro, zaman lafiya da kuma dangantaka tsakanin al'ummomin addinai daban-daban a ƙasar. Shugaban cocin, Reverend Daniel Mbaya, ya bayyana damuwa matuƙa kan halin da rashin tsaro da ƙasar ke ciki. Yana mai kira ga haɗin kai tsakanin al'umma da gwamnati domin magance matsalar.
A yanayin da muka samu kanmu, tsananin rayuwa da irin taɓarɓarewa na tattalin arziki da na tsaro, a madadin ikkilisiya muna da ban gaskiya cewa za mu ci gaba da gina dangantaka ta salama daga mu a ikkilisiya a matsayin na Krista da Musulmai da duka mazauna, ba na kasan nan kaɗai ba, amma duka halittar Allah. A zaman mutum za mu gina dangantaka wanda za mu ci nasara nan gaba, kasanmu za ta warke daga wannan.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa matsalar rashin tsaro da zaman lafiya ta daɗe tana addabar Najeriya, lamarin da ke buƙatar sabbin dabaru da haɗin gwiwa domin samar da mafita mai ɗaurewa. A nasa ɓangaren, magatakardan cocin, Reverend James Musa, ya jaddada buƙatar ƙarfafa zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma.
Ɗaya daga dalili na taron shine domin mu yi addu'a irin waɗannan abubuwan ya ƙare. Mu yi addu'o'i kuma tare domin ikkilisiyanmu da kuma domin kasanmu, mu kuma ba da shawara ga membobinmu da kuma ga gwamnati mun lura da abubuwa da suke tafiya. Ta haka muna ƙaunar duk waɗanda muke tare, muna kuma nuna musu cewa Allah ya halice mu domin mu zauna tare, mu kuma bauta wa Allah tare. Ko da addininka daban, nawa daban, Allah ne ya halice mu, ba mu so tashi hankali.
Shi ma Emmanuel Musa, ɗaya ne daga cikin waɗanda suka halarci taron, ya bayyana farin cikinsa kan yadda taron ya gudana.
Gaskiya mun gode Allah ga wannan taron da aka yi wannan shekara. Babban abun da aka zo aka yi discuss a kan shine maganan wata rashi tsaro kenan. Mun gani akwai alama za a samu zama lafiya idan Allah ya yarda. Bisa ga wayansu hanyoyin da aka ce za a bi yadda za a maganta wannan rashi tsaro na kasan nan, saboda mu samu zama lafiya a kasanmu.
Dangane da hanyoyin magance matsalar tsaro, Reverend Daniel Mbaya ya bayyana cewa dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnati, shugabannin addini da al'umma.
Ina so mu dube ta duka 'yan Najeriya, kada mu dube ta daga ɓangaren addini. Idan muka dube ta daga ɓangaren addini, za mu cutu. Abin da za a samu a ciki ɗin ba za a samu ba. Mu kuma a kasa nan da malamai na Musulmai da malamai na Krista, shehuna duka, mu haɗa kanmu cewa mu zauna lafiya domin mu ci nasara akan wannan.
Mahalarta taron sun bayyana fatan cewa irin wannan tattaunawa za su taimaka wajen samar da mafita, musamman ma a ɓangaren tsaro da zaman lafiya a ƙasar. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuwa za mu shiga Jamhuriyar Nijar, inda kwanaki kalilan bayan taron haɗin gwiwar Jamhuriyar Benin da Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Faransa da aka yi da Nijar ɗin, wanda aka yi a birnin Cotonou domin daƙile matsalar tsaro. Babban hafsan tsaron soji na ƙasa a Nijar, Janar Maman Sani Kiyau, ya kai ziyarce-ziyarce na aiki a ranar farko a wannan satin a yankin Gaya da ke cikin jihar Dosso da nufin ƙarfafa matakan tsaro a yankin. Wakiliyarmu da ke a Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta duba mana wannan batun cikin rahoton nan da ta aiko mana.
A ziyarar daidai kawo, babban hafsan rundunar sojojin ƙasa, Janar Mamman Sani Kiyau, ya kai ziyara kan wani katafaren filin gina barikin soja na zamani. Daga bisani kuma ya ziyarci tsarin tsaro na soja waɗanda an ka girke a bisa kan gadar Gaya Malanville. Wannan kuma na faruwa ne mako guda bayan taron haɗin gwiwar da Benin, Cote d'Ivoire da kuma Faransa suka yi. Sai dai a cewar Haruna Hanci, ɗan asalin yankin garin Gaya, wannan ziyarar ta kwantar musu da hankali.
Kamar mara lahiya ne da ya ga likita. Duba mu da muke kullum a nan haka cikin rashin tsaro, ga jihadis nan haka, ga kuma sauran makwabta wanda ba su ke ga dubinmu da idon rahama, sai kwaram ga mu da babban soje a Gaya. Kamar irin yadda da in ka tashi garin Gaya za ka tafi wani kauye, gabanka na faɗuwa kan wani ya tare ka. Wallahi yanzu a hankali kwance sojoji ga su ko'ina.
Babu wanda ke da fargaba. Da wani shagantaka, wani ta'addanci duka da ake yi a cikin karkarar namu na Gaya. Ai tun bayan ran da general ya zo ya yi tahiyar nan da sojojin suka hoshe a cikin karkarar Gaya, wallahi duka abubuwan nan sun rage.
Ita dai wannan ziyarar ta zama ne tamkar jefa tsuntsu biyu da dutse guda, a cewar Sule Umaru, madugun farar hula mai fafutukar kare hakkin bil'adama da kuma tabbatar da kyakkyawan shugabanci.
Ita ziyarar shugaba ko da lokaci tana da amfani domin zai iya sanin halin da wato sojan wannan yanki suke ciki da matsalolin da a gare su. Kuma hawa yau wannan ziyara za ta zama wato jan kunne da jan hankali, musamman abin da ya shahi wato wannan iyaka, saboda a san Nijar da Benin babu cikakken shiri.
Baya ga Gaidai, Janar Mamman Sani Kiyau ya wuce a garin Tanda mai nisan kilomita 20 da garin Gaya, inda a can kuma ana fama da matsalolin tsaro. A can ya jinjina ma sojojin suke aiki a yankin. Daga bisani kuma ya wuce a garin Bumba tare da tattaunawa da rundunar tsaron yankin. A cewar Musa Modibo, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, wannan ziyara zai daɗa ƙarfafa gwiwar sojoji da suke a bakin daga a bisa iyakar Gaya da Malanville.
Ya zo ya ba su ƙarfin gwiwa, haka yana da kyau ƙwarai domin su samu su kauda duk wani azzalumi wanda ke son shigo ƙasar ga tamu ta ne. Muna musu addu'a a kowane lokaci, Allah da ya ƙara ba su basira, ya ƙara ba su lahiya da kuma kuzari domin su fatattake muna ko kuma su ƙara kawo mana kwanciyar hankali. Yau Nijar muna da kwanciyar hankali.
To sai dai a cewar Alfa Musa, ya kamata sojoji su haɗa kai da al'umma a wani mataki na daƙile matsalar tsaron da ake fama da shi a yankin.
Duk mutumin Nijar ya zama soja domin ya zama mai tsaron ƙasa. Ya kamata su sojawan da suke daji da gendarmerie da police da guard su haɗa kai kuma da 'yan ƙasa, duk inda sun ka tafi su nemi 'yan ƙasa masu ba su shawarwari, tunda mutanen nan maƙiyanmu ko ina suna nan, saboda an ka ce ba a ci yaƙi a ƙasa sai dai tare da ɗan ƙasa.
Kawo yanzu dai an ƙarfafa matakan tsaro a bisa kan iyakar Nijar da Benin ta hanyar baza sojoji waɗanda suke cikin shirin kota kwana. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To madalla jama'a, kafin mu ci gaba ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da 'yan ta'adda ke sabunta kai hare-hare a wasu yankunan Najeriya, gwamnatin shugaba Tinubu ta sake kulle yarjejeniyar tsaro da Faransa. Sai dai ana aza'ayar tambaya kan dalilin rashin neman shawara gabanin ɗaukar irin wannan mataki. Ina matsayar doka kan wannan? Ta yaya za a auna tasirin tallafin ƙasashen Amurka da Faransa a yaƙi da ta'addanci? Waɗannan na cikin abubuwan da za a tafka muhawara a shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To da fatan za a tare mu a shirye-shiryenmu na gobe Asabar da ma jibi Lahadi na maraice kenan domin jin ra'ayin malama. To a nan kuwa an lura cewa rashin hukunta waɗanda suka taka dokokin ƙasashen duniya na ƙasar tsarin dokoki a faɗin duniyar, inda masu ƙarfi ke ci gaba da yin babakere. Masana dai sun soki matakin Amurka na ƙaddamar da farmaki kan ƙasar Iran da ma irin martanin da Jamus ta maida. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da farmaki kan ƙasar Iran tare da kashe jigajigan gwamnatin ƙasar gami da fararen hula. 'Yan makonni gabanin haka, Amurka ta tura dakarunta na musamman suka yi garkuwa da shugaba Nicolas Maduro na ƙasar Venezuela da matarsa. Galibin masana dokokin ƙasashen duniya sun soki matakin da suka ce ya saba dokokin ƙasashen duniya. Sai dai shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz bai fito fili ya tir da hare-haren ba. Bayan farmakin kan Iran da shugaban gwamnatin ya bayyana cewa akwai tababa na farmakin ƙarƙashin dokokin duniya, duk da cewa gwamnati ce wadda take ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya ga kuma take haƙƙin mutanen ƙasar. Sannan ya ce akwai sarƙaƙiya na shari'a game da garkuwa da shugaba Nicolas Maduro na ƙasar Venezuela da Amurka ta yi. Sannan Merz ya ƙara da cewa ba zai koyar da shugaba Donald Trump na Amurka.